Shugabannin APC reshen Arewa maso yammacin ƙasar nan sun rubuta tare da gabatarwa Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa, jerin muƙaman da suke buƙata idan an kafa gwamnatin a 2023. Jama'a, barkamu da haka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, kar ka manta ga danna subscribe. Wasu bayanai da suka fito sun nuna cewa gabanin Bola Ahmed Tinubu ya bayyana abokin takararsa, gwamnan jihar Kaduna Malam El Rufa'i ya jagoranci tawagar wakilan Arewa ta Yamma zuwa wajen Bola Ahmed Tinubu. Jaridar Vanguard ta ce El Rufa'i ya gabatar wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wata takarda ta ƙunshe da buƙatun da a baiwa 'yan Arewa ta Yamma kujerar mataimakin sakataren gwamnatin ma'aikatan kuɗi, ayyukan noma da harkokin cikin gida. A bayanan da takardar ta ƙunsa, shugabannin APC na Arewa maso Yamma sun nemi ɗan takarar da uwar jam'iyyar ta ƙasa su ware wa yankin muƙaman da suka haɗa da ofishin mai ba da shawara kan tsaro, hukumar NIMASA, da hukumar sufurin ruwa, bankin NIRSAL, bankin noma, bankin BOI da hukumar tsaron farin kaya wato DSS da hukumar ƙananan da matsakaitan masana'antu wato SMEDAN. Shugabannin shiyyar Arewa ta Yamma yayin gabatarwa sun ce duba da mahimmancin yankin da gudunmawar da za ta bayar wajen lashe zaɓe mai zuwa, ya kamata baki ɗaya muƙaman da suka lissafo a warewa yankin. Amma jagoran APC na ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi kai tsaye ya gaggauta ayyana ɗan takarar mataimakin da ya zaɓa, ya kuma ɗauki sauran buƙatunsu. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.